Bismillahirrahmanirrahim. Fayal kashi na biyu. Mun tsaya daidai inda hannunta ya riƙe ganin tana ƙoƙarin miƙewa ya ce, "Dakata mu fara samar mata da nata abincin kafin mu je asibiti mu samu shawarwari gurin likitocin yara ta ina za mu inganta mata lafiyarta da kuma abincin da za ta riƙa ci." Kai Hajiya Fatima ta girgiza kana ta ce, "Kuma yunwa take ji da gani, tun ɗazun take ƙananun kuka." Mayafinta ta ɗauka yana gaba tana riƙe da Fayal tana biye da shi suka fice. Direba ya kai su asibiti kasancewar likitan sananne ne a gurinsu. Alhaji Abubakar ya yi masa bayanin komai kan tsintar da suka yi. Bayan likita ya bincika lafiyarta da nazari kan abincin da zai karɓi jikinta, ya shaida masu madara ba zai ɗauki jikinta ba. Idan har aka ce za a yi masa kan sai ta sha madara, ƙarshe ta iya rasa ranta, dole nono kaɗai ne zai iya ɗaukar ta. Alhaji Abubakar ya ce za a nemi mai shayar da ita. Hajiya Fatima ta ce ina ita za ta shayar da ita. Da amincewar mai gidan nata aka taka a gun aka saka mata sinadaran da za su kawo mata ruwan nono. Bayan wasu 'yan awanni suka juya gida. Kan ka ce me ruwan nono ya kawo tamkar mai sabon haihuwa kuma na fari. Haka ruwan nonon ya ciko. Nan da nan kuwa yarinya ta karɓi nono ta kama sha. Washe gari da safe Hajiya Fatima ta shirya jaririyarta cikin wasu kaya masu kyan gaske. Suna zaune falo, Alhaji Abubakar na zaune a gefenta yana kallon yadda take shayar da jaririyar gwanin ban sha'awa. Murmushi ya yi tare da shafo gefen fuskarta. Ya miki kyau sosai shayarwa. Allah ya baki iko da lafiyar ci gaba da shayar da ita. Da ido ta amsa tana aika masa da murmushi. Knocking aka yi tare da turo ƙofar falon. Birki ta ja daga bakin ƙofar ta riƙe haɓa tana kallon Hajiya Fatima da jaririyar da ke shayarwa cike da matuƙar mamaki. Murmushi Hajiya Fatima ta yi ta ce, "Ki ƙaraso mana Farida, ya kika tsaya daga bakin ƙofa?" Fuska ta yamutsa, gulma na cin ta har ƙafarta na rawa tana Allah Allah ta juya ta ce, "Daddy wai ka zo in ji Hajiya." Tana gama faɗi ta juya da sauri. Gudu ta saka bata tsaya ko ina ba sai side ɗin Hajiya Halima mahaifiyarta kuma uwar gida ga Alhaji Abubakar Fiya. A falo ta tadda uwar tata da kuma Hajiya Karima mata ta biyu ga Alhaji Abubakar da 'ya'yansu duka. Kamar za ta zube ƙasa cikin haƙi take faɗin, "Mommy, anti ta haihu." Cikin rashin fahimta Hajiya Halima wato Mommy ta ce, "Ke wata antin? Ki shigo mana a razane duk kin razana mutane." Murya na rawa cike da ƙudidi ta ce, "Anti Fatima wallahi nan na ganta tana baiwa jariri nono, Daddy na zaune a gurin." Ido Hajiya Karima ta ƙwalalo tare da faɗin, "Zancen banza, kai yaushe aka yi cikin da za a yi haihuwa har kowa ya kasa sani? Ai wannan sai dai ta ga haihuwa a tsuliyar wani ba dai nata ba. Wallahi Umma Karima na ganta da idona tana ba wa yaro nono." Ƙirji Hajiya Karima ta buga har suna haɗa baki da Momi wajen faɗin, "Yaushe ta yi cikin har ta haihu ba mu sani ba? Wallahi ni dai na ganta, dama Hajiya ce ta aike ni kiran Daddy, tun jiya take kiran shi a waya bai ɗauka ba. Shine ta ce na kirawo mata shi idan ta san yana can maƙale wajen kirbabbiyar matar nan tasa. Bari ma na je na sanar mata sabon labari." Ta fice da gudu ta nufi sashen Hajiya wato kakarsu. Tun daga bakin ƙofa take faɗin, "Hajiya, Hajiya, Hajiya." Wata dattijuwar mata da ke zaune a wani ƙayataccen falo tana sanye da gilashi a idanunta. Hutu da kwanciyar hankali sun bayyana a jikinta wanda ya ɓoye tsufarta, za ka iya mata kallon da ya gaza shekarunta tsabar hutu. "Ke wane irin shashancin kira ne wannan? Sai na ci mutuncinki Farida. Ina tun ɗazun na aike ki sai yanzu kika ga damar dawowa?" Cikin raɗa da iya gulma ta ce, "Hajiya, wallahi anti ta haihu Daddy yana can." Baki Hajiya ta karkace ta ce, "Ke Farida, Fatima ce ta haihu? Cewa aka yi miki haihuwar wasa ce? Shekara nawa tana zaune sai dai ta ji ta za ta juye a shadda. Ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Wannan da ita ya fara aura na san ba za ta taɓa barinsa ya ƙara aure ba. Don ni da ganin jikokina tana gefensa kuma har abada. Sai dai ina cikin abinci ta yi ta haifa a shadda.
Bari na je na gane wa idona. Wallahi Hajiya ki je ki gani da gaske ne. Hajiya ta miƙe ta nufi ƙofa tana faɗin, yanzu ma kuwa. Don rashin daraja Fatima ta fi masa ni, tun jiya bai zo ya gaishe ni ba yana maƙale a gurinta. A ɓangaren su Momi kuwa ba ƙaramin girgiza suka yi da jin labarin ba. Dukkansu sun nufi sashen anti don ganewa idanunsu abin da ke faruwa. Kusan a tare suka iso da Hajiya, don ita direban ta sa ya kai ta side ɗin antin don tafiyar ta fi yi mata sauƙi. Suna shiga falon kowa ya tsaya cike da ɗimbin mamaki ganin jaririya a hannun anti tana shayar da ita. Hankali tashe Momi da Umma Karima suke kallon kallo, kowa da irin abin da yake sakawa a ransa. Hajiya ta tafka wani uban salati tare da tafa hannu tana faɗin, ikon Allah Abubakar. Ina cikin gida a yi haihuwa ban sani ba, kamar yadda ban san da cikin ba. I lallai ta wanke ta baka ka sha ka mance da uwar da ta haife ka. Da sauri Daddy ya miƙe yana faɗin, sannu da zuwa Hajiya, yanzu nake shirin zuwa na gaishe ki. Bismillah ga guri ki zauna. Hannu ta ɗaga masa tana faɗin, ba zama ne ya kawo ni ba. Na ce yaushe ta haihu ban sani ba. Kai ya sunkuyar kana ya ɗago ya dubi mahaifiyar tasa yana cewa, dama Hajiya zan zo mu yi magana, amma tun ɗazun har kin zo ki zauna ki ji yadda aka yi za ta haihu ne ba ki sani ba. Ba gashi ba kuwa, sai zuwa na yi na ga ɗa a hannu ba. Ai baka ɗauke ni da muhimmanci ba. Na rasa me ke damun ka Abubakar akan Fatima. Duk ka susuce ka zama wani iri. Tun jiya nake kira a waya sabo da kuna naƙudar munafurci ka ƙi ɗaga wayar ma bare har ka zo inda nake. Allah ya sa kafin ta haihu dubunta sun haihu. Ko wani munafurci ne na ɓoye ciki da haihuwa oho. Wani irin mummunar faɗuwar gaba Umma Karima ta ji. Yanzu ba wai haihuwar ce ta firgita ta ba. Duk da tabbacin da take da shi kan cewa ba za ta taɓa haihuwa ba har abada, ga kuma akasin hakan ta gani. Fatanta ɗaya kada a ce namiji ta haifa. A ɓangaren Momi ma haka abin yake. Mita ta shiga yi tana daɗa ingiza Hajiya. Yanzu har rashin mutuncin mu ya kai ta haihu a cikin gidan nan ba mu sani ba. Idan an ɓoye ciki sai a ɓoye haihuwa, haba Alhaji. Me ka mai da mu haka? Hajiya ta taɓi zancen da faɗin, marasa mutunci mana, haka ya mai da kowa. Ko ta zauna to ka zauna da matar ku ci gaba da munafurcin ku, kada a sake a zo inda nake. Ta juya tana ƙoƙarin fita da sauri tare da 'ya'yanta. Hajiya ki yi haƙuri ki saurare ni, ba fa haihuwa Fatima ta yi ba, sai kuma ta yi ciki har ta haihu na gaza gaya maki. Abin da ake fatan samu idan aka samu ai kowa sai ya sani. Ba na gida ba har da na waje kowa sai na sanar masa ya taya ta farin ciki. Jiya a hanyar mu ta dawowa muka tsinci jaririya a cikin ruwa. Da alama haɗari iyayenta suka yi. Tana buƙatar taimako shine muka ɗauke ta. Likita ya shaida mana ba za ta iya rayuwa ba sai da nonon uwa, shi yasa aka samar wa Fadimatu ruwan nono domin ceto rayuwarta. Wani irin zabura dukkansu suka yi. Hajiya ta bugi ƙirji ta kuma tsalle ta zube ƙasa tana saka hannu a kanta tana faɗin, wayyo Allah, Abubakar da Fatima za su kashe ni. Tsintar ta kuka yi a cikin ruwa, anya Abubakar kanka ɗaya kuwa ko aljanu suka shafe ka ne? Ku tsinci 'yar kuma a cikin ruwa ma har ka lamunci matarka ta shayar da ita saboda ka rasa 'ya'ya ne ko me? Ita ɗin juya ce ba ta haihuwa. Ai kai ɗai da 'ya'ya ka ganta da 'ya'yanka ta ganka tafe da kafafunsu duk ba su ishe ka ba har sai ka nemi ƙari da 'ya'yan aljannu. Ta ma so ta leƙa fuskar Farid da ke rungume a hannun anti da ta rungume ta tsam kamar za a ƙwatar mata ita. Hajiya ta kuma zabura ta mutsitstsike ido tana faɗin, la haula maganin baki wasai hu ya tsaya a kanki Fadima. Abubakar, ɗiyar aljannu kuka ɗauko kuka kawo mana gida? Wallahi ko shakka babu wannan ɗiyar aljannu ce. Tunda nake ban taɓa ganin mutum irin wannan ba. Ko a fina-finan masu jajayen kunnuwa da nake gani ana haskowa a TV. Dubi kalarta, dubi kalar ƙwayar idanunta sam ba su yi kala na mutane ba. Ƙwayar ido kamar na magen mayu, wallahi ba mutum ba ce. Maza maza ku yi gaggawar ɗaukar 'yarsu ku mayar masu.
Inda kuka ɗauko masu ita tun kafin bala'i ya sauka gidan nan, don ba za mu iya faɗa da aljannu ba, don babu ƙaura cikin danginmu. Wani bala'i kuke son ɗauko mana? Za ku ɗauko aljanar ruwa ku kawo mana ita gida? Momi da Umma Karima har suna rigirgen zuwa leƙa fuskar yarinyar. Ba kamar firgici suka shiga ba da ganin halittar 'yar ba. 'Ya'yansu ma kowa sai da ya je ya gano fuskar ta. Momi ta shiga sabga salati tana tafa hannu tana faɗin, "Wallahi aljana ce Hajiya. Da Ƙur'ani ba za mu zauna da aljanar ruwa a gidan nan ba, ko a fita da ita ko mu fita da 'ya'yanmu, don ambaliyar ruwa ba zai ci da mu ba ehe." Umma Karima ta karkata baki cike da rashin mutunci tana aikawa anti kallon banza ta ce, "An dai asarar haihuwa. An dai asarar rashin haihuwa. Na so buɗa maki kai shine za ki ɗauko aljana ki kawo mana ita cikin gida, to wallahi ba a gidan nan ba. Idan haihuwa abun banza ne ki haifa mana, sai ki je ki ɗauko aljanar ruwa ki kawo mana da muwa." Rintsa ido anti ta yi tana jin yadda maganganun suke mata yawo cikin ƙwaƙwalwarta. Da sauri Daddy ya taro Hajiya ganin yadda take shiga ba ta nan take fita ba. Ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, amma ba aljana ba ce, mutum ce. Ina kyautata zaton wataƙila ba daga yankin ƙasarmu take ba, shi yasa kamanninta ya bambanta, amma mutum ce irinmu." In ji uban wa? Tun da kake ka taɓa ganin mutum kyakkyawa irin wannan? Mutum kyakkyawa irin wannan kana kallo aljana ƙiri-ƙiri ka ce mutum? Dama an ce aljanun ruwa kyawawa ne, gashi nan ƙiri-ƙiri ina gani ka ce ba haka ba. Kai Ajimi, kirawo min Suleiman da Tukur, yau zan bar gidan nan don ba zan zauna da aljana ba. Ajimal ya juya yana jan ƙwam, sam baya son fitinar kakan nan tasu. Hajiya ta ci gaba da fata har tana kumfar baki, su Momi na taya ta. Ba tare da ɓata lokaci ba Alhaji Suleiman da Alhaji Tukur suka amsa kiran mahaifiyar tasu. Hajiya na ganin su ta kawo kuka ta saka tana sharɓar hanci tana faɗin, "Zamanta ya ƙare a gidan nan Abubakar, ya zaɓa ko ni ko aljanar ruwan nan da matarsa." Da sauri suka ƙarasa inda take suka shiga bata haƙuri. Alhaji Suleiman ya ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, zo mu je sashi mu yi magana." Da ƙyar suka janye ta zuwa sashen nata. Numfashi Daddy ya sauke ganin fitarsu, kana ya maida dubansa kan Momi da Umma Karima ya ce, "Duk wacce ba za ta iya zama ba ta kama gabanta." Yana kaiwa nan ya juya ya bi bayan su Hajiya. Mugun kallo suka wasa wa Anti Umma Karima ta ce, "Bokanki ya faɗa maki ƙarya, sai dai ke ki bar gidan nan ba dai mu masu 'ya'ya ba." Momi kuwa kwaf ta yi tare da kuma wasa mata harara ta juya ta kaɗa ƙeyar 'ya'yan nata tana faɗin, "Maza ku bar nan kada aljana ta shiga jikinku." Murmushin takaici anti ta yi tare da bin bayansu ta kallo tana mai daɗa runguma Fayel a jikinta. A can sashen Hajiya kuwa sosai ta dubure ita ala dole sai Daddy ya zaɓa ko ita ko aljanar ruwa. Maza ku bar nan kada aljana ta shiga jikinku. Murmushin takaici anti ta yi tare da bin bayansu da kallo tana mai daɗa runguma Fayel a jikinta. A can sashen Hajiya kuwa sosai ta dubure ita ala dole sai Daddy ya zaɓa ko ita ko aljanar ruwa, don ba za ta zauna da aljana a gida ɗaya ba bare ta shafe ta ta shafi jikokinta. Da ƙyar suka shawo kanta da alƙawarin za a maida yarinyar inda aka ɗauko ta. Ko da suka fito daga sashen nata, Alhaji Suleiman wato Abbi da Alhaji Tukur Dad suka dubi ɗan uwan nasu. Dad ya ce, "Yaya, ina ganin a ɗauki yarinyar nan a mayar da ita inda aka same ta, ina ganin shi ne kaɗai samun maslaha. Hajiya ta yi fushi sosai." Kai Daddy ya girgiza sannan ya ce, "A dai canza mata wani gurin daidai ta huce, ta ya za a ce a maida ta cikin ruwa, kisan kai kenan za mu yi. Yarinyar nan ba aljana ba ce, mutum ce, in ma aljana ce iyayenta za su zo su ɗauke ta a nan ba sai an kai ga cutar da rayuwarta ba. Sannan idan aka raba ta da Faɗima to ita ma an cutar da rayuwarta, don yanzu da kamar sabuwar jego take. Yaya, to ka yi wani abu don Allah don gujewa fushin Hajiya," cewar Abbi. Kai Daddy ya girgiza kana ya ce, "Insha Allah." Anti na zaune ta yi jigum Daddy ya shigo ya zauna gefenta. Da sauri ta dube shi jiki a sanyaye ta ce, "Hajiya ba ta haƙura ba ko? Don Allah Daddy kar ka raba ni da Fayel, wallahi ina son ta." Ta ƙarashe magana tana damƙe hannunsa, murya a marairaice tamkar za ta zubar da ƙwalla.
Hannunta ya kuma riƙewa cikin nashi kana ya ce, "Insha Allah ba za ta raba ku ba, na yi miki alƙawari." Wasu hawaye ta sharshe ta ce, "Na gode, Daddy." Murmushi mai sauti ya yi tare da jan hancinta. "Amma Fayal, a kwantar da hankali haka, a daina damuwa da yawa." Kai ta girgiza tana mai ɗan yi masa murmushi. A sashen Hajiya, bayan fitar su Daddy da ɗan jimawa, Hajiya ta ce wa Farida ta je ta duba mata aljanan nan har yanzu ko an tafi da ita. Ko da Farida ta je sashen Anty a kulle yake, ta dawo ta shaida wa Hajiya, ta yi kwaf don a zatonta sun tafi mai da jaririyar inda suka ɗauko ta ne. Ta gyara zama ta soma cin abinci da Kulu mai aiki ta kawo mata yanzu. Tana faɗin, "Iya shegen banza, da raina da lafiyata ta ina gidan nan wai sai abin da Fatima take so shi za a yi. Rashin haihuwa hauka ce? Da za ta fara bin teku tana ɗiban 'ya'yan aljanu tana kawo mana cikin gida. Wannan ba don daga gidan arziki ta fito ba da sai na ce wani muguntar take son kitsawa. Ta kawo aljanu su kwashe mana dukiya su kai mata gidan iyayenta. Hajiya, wai ashe aljana Hajiya Fatima ta kawo? Wallahi kar ki ga yadda na razana, aljana kuma a cikin gidan nan? To ita meye gaminta da aljana kuma?" Cewar Kulu tana zama kan kujerar ɗan nesa da Hajiya. Hajiya ta kai lomar ƙaton nama bakinta tana faɗin, "Ni ma jaraba mana da neman ganin bayan mutum. Ko ni na fi ƙarfi na da jikokina, sai dai ta je can ta ƙarata da aljanan, ba dai a gidan nan ba kam. Je ki kawo min lemon goron nan mai ɗan sanyi." Kulu ta tafi tana riƙe haɓa da mamakin lamarin. Kwanan Fayal 3 a gidan ba tare da kowa ya san tana nan ba, don kowa ya yi zaton da Hajiya ta da bori an maida ita inda aka ɗauko ta. Ita ma Hajiyar sam bata san tana nan ba. Umma Karima ce cikin bedroom ɗin Daddy. Shigowarta kenan bayan komawarta part ɗinta da asuba da ta kwana a sashin nasa. A je a yi wanka, an caɓa kwalliya, an shafo turaruka masu tsayawa a kai. Ganin baya side ɗin gaba ɗaya ta koma side ɗinta. Ta tura babbar 'yarta Saddiƙa ta ce ta duba mata daddynsu yana part ɗin antinsu. A bakin gate ta shiga inda anti suka haɗu da Ajmal zai wuce side ɗin Hajiya. Yana ganin ta ya tsaida ita. "Ina za ki je?" Ta ce, "Umma ce ta ce na je na duba Daddy yana side ɗin anti." Ya ce, "Wuce ki koma ciki, baya nan." Baki ta zumburo tana ganin wucewarsa, da gudu ta yi cikin side ɗin, tana shiga falon anti kai tsaye ta wuce cikin bedroom ɗinta. Babu ko knocking bare sallama. Anti na zaune bakin gado tana shirya Fayal da ta yi mata wanka. Jin an turo ƙofar ya sa ta ɗagowa tana duban mai shigowar. Ganin Saddiƙa ce ta girgiza kai tana faɗin, "Saddiƙa, ba na ce in za ku shigo ku riƙa yin knocking ko sallama ba? Ba kyau shigowa ɗaki kai tsaye ba tare da yin sallama ko neman izini ba. To ya aka yi?" Anti ta yi tambayar tana mai da hankalinta kan shirin da take yi wa Fayal. Saddiƙa ta juya ta fita ba tare da ta ce komai ba. Kai ta kuma girgizawa ta ci gaba da abin da take yi. Da sauri ta koma side ɗinsu tun kan ta ƙaraso inda Umma Karima take ta shiga faɗin, "Umma, Umma, Umma, wallahi anti ta dawo da aljanan nan, na ganta tana sa mata kaya." Huf, Umma Karima ta miƙe ta ce, "Ke, wai da gaske kin ga yarinyar nan a sashinta? I lalle Fatima an yi baƙar munafuka, wato ɓoye 'yar ta yi. Ko komawa ta yi ta kuma ɗauko ta, to wallahi sai ta bar gidan nan." Ta yi waje fu sai sashen Hajiya. Ƙirji Hajiya ta buga da jin abin da Umma Karima ta zo da shi. Hajiya ta miƙa wa Umma Karima waya tana faɗin, "Lalubo min lambar Abubakar yanzu yanzun nan, wai ni Abubakar zai maita mutuniyar banza, ya zaɓi tsintacciyar aljana a kaina." Daddy na ɗaga wayar Hajiya ta fashe da kuka tana faɗin, "Ni za ka yi wa haka Abubakar? Wallahi yau babu abin da zai zaunar da ni gidanka. Yanzu yanzun nan zan bar maka gidanka. Ka ci gaba da zama da matarka da baka son ɓacin ranta da aljanar da ka tsinto." Hajiya ta kashe wayar tana sharɓar hanci, ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta tana faɗin, Ina zan iya zama annoba a gida ɗaya, gara na tattara in yi inawa inawa in koma Yalwa, ya fi min kwanciyar hankali." Umma Karima ta saki murmushi a kanta a ƙasar ranta tana faɗin, "Fatima ke ƙaramar makira ce." Ta miƙe ta fice ta koma part ɗinta. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba, sai an jima.